Misali, ba ka da lafiya, ka je asibiti, likita ya rubuta maka magani, sai a ce ka sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. To kai da ka zo sai ka ce, "A kai, ni fa huɗu zan sha." To me kai? It's a drug abuse. You misuse wannan prescription ɗin, ka yi deviating daga yadda aka saka. Sannan ƙwayoyinka da aka baka in suka ƙare, in ka ɗauki takardar ka je ka sake siyo wani, me kai? Drug abuse ko? Sannan self medication, ka dinga shan magani ma ba wanda ya ce ka sha, menene wannan? To, drug abuse. Sannan ka ɗauki maganinka saboda ka ga wani ko kin ga wani mara lafiya ko ƙanwarki ko ƙawarki, sai ki ɗauki maganinki sai ki bata. Da ke da ita me kuka yi? Kun yi drug abuse. So wannan shine practical abu na ma'ana ta ƙwaya. Kamar yadda aka faɗa, Mujammil Sani Kurawa, kuma ni ne program manager na League for Societal Protection Against Drug Abuse. LESPADA kenan. Ƙungiya ce mai yaƙi da sha na miyagun ƙwayoyi. Ni zan yi mana magana, wannan takarda tawa a cikin Turanci take, amma zan yi ƙoƙarin in tafiyar da ita kamar abin da ake cewa Ingausa kenan, da Hausa da Turanci a haɗe, saboda mu fuskanci me ake nufi. Za ku ga an ba ku wasu littattafai. Waɗannan littattafai, ina yi muku murna da samun su, saboda ba ko ina za ka same su ba, ba a siyar da su. Amma mu muna ba da su kyauta, ana kawo mana kyauta, mu ma kuma mu raba kyauta, ba ma karɓar ko sisi. Duk abin da muke so mu sani akan abin da ya shafi shan miyagun ƙwayoyi da yadda za mu kare kanmu daidai gwargwado suna ciki. Mu riƙe wannan littafi da kyau, mu karance, mu haddace, mu san illolin wayannan miyagun ƙwayoyi da kuma yadda za mu kare kanmu da su. To yanzu zan yi magana akan abin da yake ma menene ƙwayar kanta, da abin da ya shafi shanta ba bisa ƙa'ida ba, da kuma yadda mutum in ya sha ba bisa ƙa'ida ba zai bi mataki-mataki har ya kai ga abin da ake cewa cutar shan ƙwaya. Na farko dai, a gurguje, zan so mutum ɗaya ya zo ya ce, mace ɗaya, yarinya ɗaya ta gaya min ma menene ma ita ƙwayar kanta. Zan samu mace ɗaya, yarinya ɗaya ta gaya min. To taso, come, come forward, yi sauri a gurguje saboda lokaci. To.
My name is Husna Sagir Adam from GGSS Sabuwar Gandu. Ƙwaya ita ce wacce za ka sha ta dinga bugar da kai, tana ɗauke ma hankalinka. Kana wani abun ma kamar ba haka ne kake yi ba. Za ta dinga rikita ma ƙwaƙwalwa, za ka cuci kanka da lafiyarka. Ko da yaushe kowa yana ganin ka kamar mahaukaci. Kowa baya ganin ka da girma, baya ganin ka kuma da hankalinka. To wannan shi ne.
Masha Allah. This is a more practical definition na ƙwaya. So zan ƙoƙari in fassara mana da Turanci da Hausa. Drugs, psychoactive drugs are substances that when taken into our body can change the way we do things, our perception, our consciousness, our mood and emotions. A taƙaice, in muka sha ƙwaya za ta canza mana wasu sinadarai ne da ake haɗa su ake shan domin a yi ko a sha a yi magani wata cuta ko kuma a sha a yi maye. So in muka sha, In muka sha wannan ƙwaya, za ta iya canza mana yadda muke yin al'amuranmu na yau da kullum, yadda tunaninmu yake, da yadda ƙwaƙwalwarmu take aiki, da yadda muke barci, da yadda muke sauran al'amura na yau da kullum. Wannan ƙwaya za ta iya canza mana a yadda muke. Za mu iya tabbatar da haka in muka je asibiti aka ba mu magani. Za mu ga in muka sha magungunan nan ko muna cikin shan su, za mu ga hatta in muka je bayan gida muna passing urine, za mu ga kalarsa ta canza da warinsa ya canza, ko ba haka ba? Wani lokacin fatanmu haka za mu dinga jin ƙanshin magani a cikinta, ko ba haka ba? So ƙwaya in ka sha ta domin kai maganin wani abu, kai magani, za ka sha ka iya samun sauƙi, kuma sannan sai ka zo ka yi recovering daga wannan illolin nata. Ba wata ƙwaya da take 100% free, tunda chemicals ne, barantana kuma a ce ma ka sha ta ne domin kai maye. Wannan shine a takaitaccen bayani akan ƙwaya. Akwai ire-iren ƙwayoyi, types of drugs. Akwai abin da ake kira legal drugs. Wayannan legal drugs sun su ne wanda doka ta yadda ka sha su. So a cikin legal drugs nan akwai abin da ake cewa prescription drugs. In muka ce prescription, magani da baka da lafiya za ka je likita ya rubuta maka. Sannan akwai over the counter drugs, OTC. So over the counter drugs ɗin su kuma su ne magungunan da muke iya zuwa mu je chemist mu karɓa a bamu mu sha. Amma ba wai ana nufin wa'annan ƙwayoyi don sun faɗo cikin wannan rukunai ba a ce ba a shan su ba bisa ka'ida ba, ba a abusing ɗinsu. Ana abusing ɗinsu, wanda za mu yi magana a kansu nan gaba kaɗan. Akwai socially accept, akwai illegal drugs. So su illegal drugs ɗin nan su dama these are drugs wanda doka ta yi prohibiting a yi amfani da su, doka ta hana amfani da su. Ba yadda za ka yi, in aka ko kama ka aka yi da su, hukuma za ta iya maka hukunci akan an kama ka da su, bare kuma ka sha su. Waɗannan sun haɗa da su cocaine, hodar iblis ko akwai heroin, ita ma tana yanayi da su hodar iblis. Akwai crystal meth, wani abu da ake cewa ice ko tik. Akwai ganye, akwai tramadol 225. Kamar yadda na faɗa a jiya, na yi bayani akan tramadol. Akwai tramadol 225. Tramadol control drug wanda ake bayarwa a asibiti, ina tunanin likitoci suke bayarwa, baya huce 25 to 50 milligram highest, depending on the severity of your pain. Shi analgesic ne, strong painkiller ne, amma kuma sai waɗannan da suke amfani da shi suke yin sa ba bisa ƙa'ida ba suka ƙara masa, suka mai da shi 225 milligram. Ya kake jin in ka sha wannan zai maka? So tramadol yana ɗaya daga cikin wayannan illegal drugs, 225. Sannan akwai socially accepted drugs. Wannan su ne wanda muke ganin su ba komai ba ne, kullum ma muna ganin su a gidajen iyaye da kakanni. Duk yawanci za ka ga ana cin goro ko, sannan kuma wasu mutane kuma suna shan sigari ko, wasu suna shan energy drink kamar su Kuku Bima ko Monster ne ko wane ne ne, irin waɗannan duk suna da wani nau'i na ƙwaya wanda abin da ake cewa caffeine a cikinsu, sukan ɗan ƙara kuzari, ko kuma stimulants irin su goro, su ma za ka je in ka ci ka ji wani daɗi. So ƙwayoyi ne amma wanda illarsu ba ta da yawa sosai, amma ba wani abu bai da illa, in ka sha shi da yawa zai maka illa. So menene ma shi kansa shan ƙwayar, drug abuse ba bisa ƙa'ida? Shine aka ce the use of illegal or prescription over the counter drugs or over the counter drugs other than the way they are supposed to be used. Shan ƙwaya, whether likita ne ya baka ko ba, ko zuwa kai ka je ka siyo a chemist, in dai ka sha su ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma su kansu illegal drugs, shine abin da ake nufi a drug abuse. Zan yi mana misali na drug abuse. Misali, ba ka da lafiya, ka je asibiti, likita ya rubuta maka magani, sai a ce ka sha biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. To kai da ka zo sai ka ce, "A kai, ni fa huɗu zan sha." To me kai? It's a drug abuse. You misuse wannan prescription ɗin, ka yi deviating daga yadda aka saka. Sannan ƙwayoyinka da aka baka in suka ƙare, in ka ɗauki takardar ka je ka sake siyo wani, me kai? Drug abuse, ko? Sannan self medication, ka dinga shan magani ma ba wanda ya ce ka sha, menene wannan? To, drug abuse. Sannan ka ɗauki maganinka saboda ka ga wani ko kin ga wani mara lafiya ko ƙanwarki ko ƙawarki, sai ki ɗauki maganinki sai ki bata, sai ki ce ta je ta, Abba yana ɗaukar hoto, ɗan matsa. Sai ki ɗauki maganinki sai ki bata. Da ke da ita me kuka yi? Kun yi drug abuse. So wannan shine practical abu na ma'ana ta ƙwaya. Baya, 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 baya. So shine practical definition, ma'ana ta ƙwaya. So daga lokacin da kai wannan ka sha ƙwaya ba bisa ƙa'ida ba, ka saba shan ta ba bisa ƙa'ida ba, akwai abin da ake cewa tolerance. Shi kuma tolerance ɗin nan shine sabo da shan ƙwayar, jikinka zai saba da ita. Shine abin da ake kira, this is the person's diminished response to drug because of repeated use of the drug and continued presence of the drug in your system. Saboda ka saba sha ba bisa ka'ida ba, to wannan ƙwaya za ta bi jikinka ka saba da ita. Yanzu misali, in ka tashi ka zo, mu ɗauka wannan kwalabar maganin tari ce. Likita ya ce sha biyu, sha 10 milligram, ɗan kofin nan, ɗan murfin nan, ka sha shi. Kai da ka tashi kawai sai ka zo sai ka tuttule na rabi sai ka shanye shi. To kun san me zai faru? Washe gari in ka dawo ka sha wannan rabin ba zai maka aiki ba. Kun san dalili? Saboda ka sha shi ba bisa ƙa'ida ba, ya shiga jikinka, jikinka kuma ya saba da wannan rabin da ka sha. In ka zo ka sha rabin ma ba zai ba, sai dai ka sha kwalba ɗaya. So in ka sha wannan kwalba ɗaya za ka ji daidai abin da ka ji da farko. Haka washe gari ko another time in ka zo ka sake shan wata kwalba ba za ka ji daidai ba, sai ka sake sha. Shi yasa muke ga waɗanda suke sha ƙwaya ba bisa ƙa'ida ba, za ku ga mutum ya sha kwalba biyu ta codeine ko sama da haka, ko mutum ya sha ƙwayoyi guda 10 lokaci guda, saboda jikinsu ya saba da shi. Ko ba haka ba? Akwai waɗanda ake musu, in an zo an musu anesthesia, waɗanda za a yi wa tiyata ko waɗanda za a yi wani aiki na daban, in an musu wannan anesthesia, wallahi ba ta musu aiki. Ba ana yi maka ba ne domin ka yi lose consciousness ko ka ji bacci da sauran, ko kai bacci. To in an maka, idon ka ƙiri za a yi, saboda ka riga ka saba da shan ƙwayoyi waɗanda suke da sinadarai na wannan anesthesia. Duk wani sedative ka gama shansa, ka saba da shi. Daga lokacin da za ka buƙaci a zo, in lokacin da ake so a maka aiki ko za a baka ƙwayar ta ma aiki, ba za ta ma aiki. Kun ga illolin shan ƙwaya ke. So shi ake kira tolerance. Akwai drug dependency, shi kuma dogaro da ƙwaya. Drug dependency, dogaro da sai ka sha ƙwaya. Shi kuma wannan is characterized by Kamar abin da ya shafi an yi characterizing ɗinsa daga ka sha jikinka ko kuma your ability, the person's ability to take drugs or not to take drugs. By the time ka zama dependent on the drug, your body will be unable to function normally without the use of that drug. Shine dependence. Dependence ɗin nan kashi biyu ne: akwai psychological dependence, akwai physical dependence. So psychological dependence shine wanda ya ta'allaka da ƙwaƙwalwarmu. Assalamu alaikum. Da Allah nan ana ɗaukar hoto, in za a wuce ta nan sai a bi ta bayan kamara da Allah, saboda ana disrupting shi bidiyo ɗin da yake ɗauka. Mun gode. So psychological dependence shine is generally meant to describe emotional and mental processes that are associated with the development of and recovery from substance use or addiction. So abin da ake nufi a nan shine in ka zama ka dogara da ƙwaya, za ka shiga wani yanayin da ba wani abin da ƙwaƙwalwarka za ta dinga gaya maka sai ka sha ƙwaya za ka yi shi. Symptoms ko kuma yanayi na shan ƙwayan nan ya haɗa da abin da ake kirawa cravings. Menene cravings ɗin nan? Intense, intense desire to use the drug. Ya muke ji in muna jin yunwa ko ƙishirwa? Za mu ga muna so sai mun nemi abin da, to wannan ma ya fi wannan, sai mun nemi abinci mun sha ko mun ci ko mun nema ruwa mun sha za mu ji daɗi ko. To in ka saba da ƙwaya ka dogara da ita, ba wani abin da za ka iya yi sai ka sha ta. Ƙwaƙwalwarka za ta gaya maka, "Go and use drug, ka je ka sha za ka ji daɗi, sai ka sha wani abu zai faru," you know. So bayan wannan intense cravings ɗin akwai irritability and restlessness. Mutum ya dinga jin baya jin daɗi, ya zama restless. In ya same ta ya sha sai ya ji ya ji normal kuma. Restlessness. Bayan wannan akwai loss of appetite or increased appetite, ko ka ji kana so ka ci abinci ko kuma ka ji ba ka son cin abinci. Duk yanayi ne na psychological dependence. Sannan ka ji barci ko ka ƙi kasa yin barci sai ka sha ƙwaya. Duk is psychological. Ba za ka yi barci ba sai ka sha ta. Sannan akwai cognitive issues, abin da ya shafi tunani, memory, ka dinga tuna abu, ko kuma abin da ya shafi problem solving da kuma judgment. Za mu dinga ganin masu shan ƙwaya a sukurkurce suke, ba sa iya yin tunani mai kyau. Mutum zai zo zai wuce ta ƙofa, zai ga ƙofar ta yi masa ƙanƙanta, ta zama taga, sai ku ga suna durƙusawa. Ko mutum ya ga ƙwan lantarki ya dinga huce ko ya ce zai hure shi, ta ina zai hure shi? Ba a ci balbal bace ko ba fitilar kwai bace. Duk symptoms ne na psychological dependence. So bayan psychological dependence akwai physical dependence. Physical dependence kuma akwai is associated to abin da yake na drug withdrawal syndrome. Menene withdrawal syndrome? Shine duk lokacin da ka yi ɗan tsaya ko baka samu ka sha ba ne ko kai kake so ka daina, to fa wannan withdrawal syndrome ɗin zai zo. Ko ka ji kana jin ka ji amai, ko kai aman, ko kuma ka ji wannan nausea ɗin, yanayi na jin amai, ko kai zazzaɓi, ko kai ciwon ciki, ko kai gudawa. Duk masu shan ƙwaya wanda suka ɗan so su daina ko suka ɗan tsaya ba samu wani ɗan wani lokaci, to za mu ga suna fama da waɗannan yanayi. Ko matsanancin ciwon kai, in suka samu suka sha sai ka ga sun zama calm, ba wata damuwa, sun yi shiru. So shine physical dependence. Sannan akwai na ƙarshe, abu At stages na substance use and addiction, akwai addiction, shine otherwise known as substance use disorder. Shi kuma abin da ake nufi a nan shine cutar shan ƙwaƙwalwa. Shine a Bature ya ce addiction is a drug, gashi nan definition ɗinsa, sorry, is defined as a chronic relapsing brain disease characterized by compulsive drug seeking and use despite the adverse effects or the negative effects to our health. Kullum ina underlining waɗannan kalmomin. Aka ce chronic ko aka ce relapsing. In aka ce, duk inda aka ce chronic ana nufin abu mai tsanani. Relapsing kuma shine in an daina sai a dawo, ko ya fi a ta'allaka da abin da ya shafi shan ƙwaya. Relapsing, mutumin da yake shan ƙwaya ya ɗan daina, sai mu ga ya sake dawowa, ya dawo ruwa. Addiction is a relapsing disease, chronic relapsing disease. Sannan aka ce characterized by compulsive. Duk abin da aka ce compulsion, kamar ana tunkuɗa ka ne, kamar ana tunkuɗa ka ne. Aka ce compulsive drug seeking, you feel compelled to use the drug, sai ka ɗauko ƙwayar ka sha, duk da ka san akwai danger, ka san tana da matsala, a deep down ka san tana da matsala. To, ba duk waɗannan bayanai da muka yi a ko da yaushe kana da me ake cewa, kafin ka sha ƙwaya kana da choice ɗin. Kafin ka sha ƙwaya, choice ɗin naka ne. Kuna ji na? Ku saurare ni da kyau, wannan is very important. Kafin ka sha wannan ƙwayar, the choice is yours. Kana da control, you have the control, total control of whether to use the drug or not to use the drug. Amma kana fara sha, to Allah zai iya taimakonka, in ka sha baka ji daɗi ba, shikenan sai ka haƙura da ita. Misali, wanda ya sha ƙwaya domin ya yi karatu, ya je ya jarabawa da safe, yawanci haka ku suke gaya muku, ka sha za ta ƙwaƙwalwarka za ta buɗe ko ba za ka yi bacci, duk abin da ka karanta zai kuma ƙarya ce, it's a lie. Ba wata ƙwaya da take sa ka karatu. So wanda ya sha domin ya karatu ya je jarabawa, sai ya ɓingire ya ta barci, bai tashi ba sai ƙarfe 12 na rana, ita kuma jarabawa ƙarfe 8. Ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba? To wanda kuma ya sha domin wannan, to in aka ci sa'a wannan experience ɗin bai ji daɗinsa ba, sai a ga bai sake taɓa ta ba ko? Amma wanda ya sha ƙwaya domin ya yi barci ko ya yi aiki, kuma ya sha ya yi barcin, ko kuma ya sha ya yi aikin tukuru, wannan ana tunanin zai ci gaba da shan ƙwaya saboda ya ji daɗin experience. Amma in ka sha kana so ka yi aikin, ba ka yi aikin ba, ko ka yi baccin, ba ka yi baccin ba, ka kwana a tsaye, ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba? To, amma wanda ya sha ya yi yawo a sararin samaniya, ya yi maye, ya ji daɗi, so yawanci za mu ga su waɗannan experience ɗin da suke so, dama don shi suka sha kuma sun ji daɗi, so sai mu ga sun ɗore. Amma control ɗin, kamar yadda nake faɗe, naka ne kafin ka fara, amma kana farawa, wallahi control ɗin nan ba naka ba ne, sai abin da hali ya yi. Duk abubuwan nan da muke gani ana yi, consequences of substance use, za mu ga mutum ya sha ƙwaya. Zan so in faɗa mana wasu illoli takaitattu na shan ƙwaya. Na farko dai, ku mata, ya ji yarinya mace da take shan ƙwaya za ta iya tashi ta haifi yaro, wannan is scientifically proven, ta haifi yaron da yake shan ƙwaya. Later in life, ko ta haifi yaron nan, zai iya zama yana shan ƙwaya, saboda ƙwayar da take sha ta bi jininta, kuma shi ma ta bi jininsa, kuma ta taɓa masa ƙwaƙwalwa. Wannan yanayi Zai sa mutum yaro ya tashi. Akwai wanda yake so ya haifi ɗan ƙwaya? To a guji ƙwaya. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilai da yake sa mu dinga shan ƙwaya, a ga mutum ya tashi yana shan ƙwaya. Ku da kuke makaranta, in kana shan ƙwaya za ka iya dropping out of school ka daina, saboda ƙwaya ta canza ma tunani, ba ka so ka bi, kai dai ko ka so ka dage ka je ka nemi ƙwaya ka sha. In kana shan ƙwaya za ka zama ɗan daba, za ka zama mai ƙwacen waya, za ka zama bandit, saboda duk abubuwan sun nuna duk masu shan ƙwayan nan da muke gani, yana ɗaya daga cikin illolinta wannan ta'addanci da muke fama da shi, bandit, Boko Haram da kidnappers. Duk lokacin da hukuma ta je ta yi mamaya a gurarensu, bayan an samu makami za a ga ƙwayoyi. Wannan dole ne. So ƙwaya tana sa mutum ya ta'addanci, ƙwaya tana sa HIV, ƙwaya tana sa ciwon hawan jini. In an ce menene ya sa ƙwaya take kawo HIV, can you tell me? Let me tell you one thing. Waɗanda suke shan ƙwaya ba a cikin hankalinsu suke ba, za su iya yin ko menene. Akwai ƙwaya da ake kira Rohypnol, date rape drug. Ana ba wa mata shi. Wannan ƙwaya is colorless, tasteless and odorless. Duk lokacin da yawanci kullum in muna ana tarurruka irin wannan muna gaya muku, ana saka wa 'yan mata, yawanci su ne target. Za a sa musu a cikin lemo ko a cikin ruwa ne ba, tunda bai da kala, bai da ɗanɗano, which makes it very dangerous, and it is 100 times or 10 times more potent than a regular Valium. So lokacin da aka kika sha wannan abu, zai zamana wannan ƙwaya ta sa ba za ki tuna komai ba, duk abin da aka yi da ke ba za ki tuna ba, kuma ba za ki ji ciwo ba. Shine za a dinga tambaya, Allah ya tsare, ko a ga mutum da HIV ko mace ta is pregnant, ta samu ciki, ba a rasa ta ya abin ya faru, ita ma bata sani ba. To abin da za mu kiyaye wannan, mu kiyayi zuwa tarurruka muna shan abu barkatai ko muna karɓa abu daga gurin samari, especially na sha. In ta kama, in ba tarurruka irin namu irin wannan ba ko na family, kar ka dinga karɓar abu barkatai ana sha, saboda gujewa matsaloli irin waɗannan. A nan zan tsaya. In Allah ya sa likitanmu ya zo, zai yi magana akan yadda za a kare kai. In kuma bai zo ba, za mu dawo za mu yi magana akan prevention aspect na drug. Assalamu alaikum.